Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan na mutu, kashi na 33. Al'amin. Ta tuna rayuwarta da shi da irin mu'amalar da suka shimfiɗa, har kuwa bayan tsawon lokacin da ta yakice shi daga rayuwarta. Bai yi fushi da ita ba, ya sake dawowa ya karɓi soyayyarta, kuma ya duk wata fafutuka don ganin cewa rayuwarsu ta ɗore tare. Da a ce gidansa aka kawo ta a yanzu. Assalamu alaikum. Adam ya rufe idonsa a hankali gami da cusa yatsansa na hagu cikin sumar kansa. Bai san me yake damunsa ba. Ya gaya mata aurensu ba mai ɗorewa ba ne don ya kwantar mata da hankali. Don ya yi nasarar goge wannan firgicin da ya hango a idanunta sanda take zaune a gabansa. Amma kuma wannan alkawarin da ya yi ba abu ne da yake hango tabbatuwarsa ba. An takura ta ya sani. Dan abin da su kawo Ibrahim suka yi wani abu ne da bai taɓa tsammani ba. Ya san cewa ya tashi ne a cikin Turawa, inda duk wani ɗan adam ke da ‘yancin kansa da zarar ya kai shekaru 18. Amma baya tunanin ko al'adar Hausawa, ko yaushe ne ake samun iyayen da za su ɗaura aure ba tare da sani ko tuntuɓa ɗaya daga cikin ma'auratan ba. Ina nema wa ɗana Adam izinin auren ‘yarka Fadila. Yana tunanin waɗannan kalaman sun jijjiga shi fiye da zafin zazzaɓin da ya fito daga cikinsa. Don har aka ɗaura auren bayan la'asar a wannan ranar, yana ganin komai ne kamar a mafarki. Abin da bai taɓa hange ba, balle har ya hango faruwarsa. Dan daga lokacin da aka kammala shari'an nan, ya yi zaton zaren da ya sake haɗa ƙaddararsa da ta Fadila ya kwance. Sai gashi kawo Ibrahim ya sa hannu ya ɗaure shi, yadda kwancewarsa kuma za ta yi wuya. Ya harɗe hannayensa sannan ya gyara zama. A lokacin yana zaune ne a cikin mota yayin da wani ma'aikacin kantin da suka yi siyayya a wajensa yake ta loda tulin kayayyakin abinci da na amfanin da suka siyo a cikin but ɗin motar. Sa'id na tsaye daga gefensa yana nuna masa yadda zai sa kayan. Siyayya ce irin wadda Sa'id ɗin ya saba zuwa yi musu a gidan da suke. Sai dai yau bambancin, ba gidansa za a kai ba, gidansa da Fadila za su nufa. Yau Asabar aka yanke cewar za ta tare a gidan da aka kai ta. Bai san abubuwa da yawa na al'adarsu ba, don sai da Sa'id ya nuna masa cewar dole ne ya sami gida, don ba gidan da suke za a kawo ta ba. Kuma cikin sa'a unguwar da suke inda yake kusa da wurin aikinsa, sai suka samu wani gida flat mai kyau. Sararin da gidan yake da shi ne yasa ya canza shawarar karɓarsa a matsayin haya, sai kawai ya siya gaba ɗaya. Siyan da ya girgiza tattalin arzikinsa. Dan masu shi ba su niyyar siyarwa ba, da suka ga ya dage sai suka sa masa kuɗi masu yawa. Gidan nasa ne a yanzu, kuma a yau an kai Fadila cikinsa da sunan matarsa. Matar da yau alkawarin cewa zai rabu da ita bayan wani lokaci, wani lokacin da ba zai taɓa zuwa ba. Dan babu ta yadda za a iya kallon kawo Ibrahim ko wani daga cikin babban gida a duk ranar da ya rabu da Fadila. Ya yarda da nasihar da kowa ya masa a wannan Larabar. Nasihar da ko sau nawa za a juya su a cikin mabambantan kalmomi, ma'anarsu ɗaya ce dai. Cewa aurensa da Fadila wani babban ginshiƙi ne da zai gyara zumuncin danginsu. To ta ya kuwa shi zai zama sanadin ɓata wannan zumuncin? Bayan haka kuma akwai wajen malamin da yake zuwa ɗaukar karatu bayan sallar isha a unguwarsu. Kuma tunda Sa'id ya shaida masa cewar Adam ɗin ya yi aure, yake ta murna da sake ɗora shi akan tafarkin da zai tafi da gidansa. Yana kuma ƙara gaya masa muhimmancin aure da darajojinsa a musulunci da kuma illar rabuwarsa. To ta ya kuwa zai so ya fara karya ƙa'ida a matsayinsa na sabon musulmi? Matsalar kawai guda biyu ce. Farko, ba sai wani ya tuna masa ba, Fadila tana da wanda take so a baya, har ana shirin bikin su wannan al'amarin ya faru. Saboda haka ko da matsalar da aka samu daga wancan ɗin ne, ya san bai ci a ce zuwa yanzu ta manta da shi ba, balle ya ta fara tunanin buɗe wata sabuwar rayuwar da shi, shi ɗin da ta tsana a baya. Ya kai hannunsa bayan wuyansa ya shiga murza fatar wajen a hankali. Har yau yana iya tuna yadda fuskarta take a lokacin da ya fara ganinta. Naɗe cikin mayafin da ke nuna shaidar addininta. Sannan kamar kullum, idanunta na manne da ɗan siririn gilas ɗin da ya ƙara fito da ilhamarta. Idanunta kyawawa masu maiƙo da ƙyalli, suna haska kamar an kunna wuta ta ƙasansu. Sai dai mafi rincaɓewar al'amarin, tana masa kallon tsana ne, tsana wadda ke tasowa tun daga ƙasan zuciyarta. Tsana wadda baya tunanin wani mahaluki ya taɓa yi wa waninsa akan abin da lokacin bata san gaskiyarsa ba. Abin da ya sani a yanzu shine, da Fadila da Binta abu ɗaya ne, zuciya ɗaya suke rabawa. Don haka idan har bata son sa a matsayin Fadila, dan ya koya mata karatu ya taimake ta, babu abin da zai canza a yanzu da ya same ta a Bintin Ikara. Matsala ta biyu kuma ita ce, shi da ita ba su taɓa haɗa wani abu da ya danganci hanyar aure ba. Karatu ne kawai ya haɗa su kuma ya raba tuntuni. Da haka shi kansa bai san me yake ji game da ita ba, bayan cewar yana kewar idanunta duk sanda ya nisa da su, dan sun zame masa kamar wani ɓangare ne na zuciyarsa.
Amma a zahiri, idanunta nata ne. Sa'id ya buɗe ƙofar bayan mota aka shiga saka wasu abubuwan da ba su samu waje a but ba. Sai ya limshe idanunsa kaɗan, sannan ya ƙara sautin karatun da yake ji cikin Bluetooth ɗin earpiece ɗinsa. Yanzu abin da bai sani ba shine, zuwa wani lokaci zai iya fahimtar da ita cewa rabuwar aurensu ba abu ne mai yiwuwa ba. Zuwa wani lokaci ne zai iya gaya mata cewar alkawarin da ya mata ƙarya ne. Kafin kayan abincin nan su ƙare, ko kuma bayan an ƙaro makamancinsu. Idan sai kai kan ɗan ƙaramin madubin gefen motar. A ciki hango Sa'id yana ba wannan ma'aikacin kuɗi kafin ya zagayo buɗe mazaunin direba ya shigo. Ƙarar kunnuwar mota ya daidai da ƙarar shigowar kira wayarsa. Sunan mamansa ya fito tar akan sikirin ɗin, Julie Walker. Baturiya da ta amsa sunan mahaifiyarsa tsawon wasu shekaru a Amerika. Don bayan dawowarsa Najeriya kuma bata manta da shi ba, kamar yadda mijinta yi. Duk bayan wani lokaci za ta kira shi a waya, har ma ta taka matsayi na uwa kan harkar lafiya ko kuma rashin cin abincinsa, kamar da yadda take sanda yana gabanta. Shi yasa babu yadda ya iya. Dole ya gaya mata zancen auren nasa, kuma ta dage akan sai ya haɗa ta da Fadila sun gaisa a waya kafin lokacin da za ta zo. Ya cije leɓensa kaɗan, don abu ne a yanzu da ba mai yiwuwa ba. Bai faɗa mata komai ba bayan ce mata kawai da ya yi aure. Dan idan zai faɗa mata abin da ya faru, ba lallai ta fahimta ba. Ba lallai ta fahimci cewa a tsari na Musulunci da kuma al'adar Bahaushe, iyaye na da damar aura 'ya'yansu wanda suke so ba tare da izininsu ba. Ya bar waya har ta gama rurinta, sannan ya tura mata ɗan ƙaramin saƙon da ya san za ta ji daɗinsa ta ƙyale shi. Allah babu wanda zai ce ango ne kai muke ta yawo haka. Sa'id ya faɗa sanda yake ƙoƙarin tura text ɗin. Ya juyo ya kalle shi. Ango ba a ganin sa? Tambaya ta fito daga bakinsa kafin ma ya gane ya yi ta. No, ana ganin sa mana, amma ba a ganin shi shi kaɗai haka, sai tare da mutane. Sai kawai ya juya ya kalli motar da ta tsaya a hold up ɗin gefen su. Sannan ya murmushi a gefen kumatunsa ya ce, "Ta naman ranar da ka tashi daga mutum." Sa'idu ya yi dariya shi ma kafin ya sake magana. To ba ma wannan ba. Da gaskiya kamata a ce ka faɗa a ofis sun baka hutu. Bai kamata a ce duk wannan zirga-zirgar da ka sha, jibi kuma ka fita aiki ba. Hutu ba matsala ba ne a wajensa yanzu. Dan ya fi so ya ba Fadila isasshen lokacin da za ta samu nutsuwa, hankalinta ya kwanta tukunna kafin ya nemi fahimta daga gare ta. Ya yarda idan har suka ba wa juna iska, abubuwa za su ɗan huce, komai zai fi tafiya daidai. Saboda haka sai ya bagarar da zancen da wata tambayar. Da gaske ne wai kun kwashe duk kayana a gida? Yau da na tashi fa kayan da zan saka kawai na gani a wardrobe. Wallahi Awwal ne. Ina jin hatta caja wayar ka tun jiya ya mai da su gida. Haka suka dinga layi shi da ƴan uwanta da ke kai mata kaya. Shi yasa da sassafe ya tafi Ikara, kuma na san kayansa zai je can ya kwaso ya dawo. Suka yi dariya a tare, dan tun sanda suka dawo daga Ikara, murna Awwal ɗaya ce, zai samu ɗakin Adam in ya tafi. Kuma bai wani jira umarni ba, ana gama cinikin gidan da aka siya, ya fara ɗiban kayansa yana kaiwa can. Dan shi mutum ne mai yin komai ɓaro-ɓaro kawai. Sun isa gidan a lokacin da babu ko mota ɗaya a waje, balle su sa ran samun mutane a ciki. Mai gadi ya buɗe musu suka shiga suka yi fakin, sannan suka ɗebi wasu daga cikin kayan motar zuwa ciki. Masu nauyin kuma suka bar su a mota zuwa da safe. Ba Sa'id kaɗai ba, hatta Adam sai da ya tsaya ya kalli tsarin kayan da aka jera a gidan, wanda ya ƙara fito da fasalinsa. Daga falo, dining area, har zuwa kicin. Komai cikin kala biyar yake: grey, ash, white, silver da kuma zirin baƙi a wasu wajajen. Bai taɓa tunanin cewa mata suna da fasaha da za su tashi abu mai kyau irin haka ba. Ya ɗan jingina da kujerar falon yana kallon wasu ƙananan flowers da aka jera a saman TV. Fatansa ɗaya ne a lokacin. Ubangiji ya ba shi damar da zai iya jan hankalin Fadila ta zauna da shi. Dan rabuwarsu ba mutanen babban gida kaɗai zai shafa ba, har da nata iyayen da suka baje ƙoƙarinsu wajen ganin sun kyautata gidan auren nata haka. Idonsa ya kai zuwa hanyar shiga ɗakunan kwana da ke gefe. Ya san dole Fadila na ɗaya daga ciki a yanzu haka. A ƙarƙashin ɗan mayafin da take rufe da shi, matarsa ce, amaryarsa. Ya limshe idanunsa a hankali. Zai so ganin ta ƙwarai, amma ya san ba shawara ba ce ya je wajenta a lokacin. Dan ba lalle ne ta so ganin fuskarsa a yanzu ba, da saboda shi ta rabu da komai na rayuwarta ta baya. Sa'idu ya fito daga hanyar kicin a lokacin bayan ya ajiye wasu kayan. Sai kawai ya juyo miƙa masa ledar kayan ciman da ya siyo ya ce, "Ka kai mata wannan, tana ciki." Daga haka bai jira amsarsa ba, ya wuce ya nufa hanyar wajen dining, inda a nan kwaridan shiga ɗakinsa yake. Bayan sati 2. Hasken rana ya shigo ta tsakanin wata siririyar hanya a jikin labulen ɗakin.
A ƙa'ida kamata ya ta zuge labulen ɗumin ranar ya shigo, ko ya rage a zababben sanyin da tiles ɗin ƙasa ya ɗauka. Amma kuma ba ta son hasken ko kaɗan, saboda ciwon idonta da ke shirin dawowa a dalilin rabuwarta da glass ɗinta na tsawon lokaci. Muhammad, ba za ka ƙyale ta ba? In na zo wajen nan zan zane ka fa. Fadila ta ɗan rufe idanunta kaɗan saboda yadda mai rake ihu ta cikin wayar da suke yi, tana rabon faɗa tsakanin 'ya'yanta. Ta cusa yatsanta a cikin barbajajjen gashinta da ya baje a kan fulo. Tashinta kenan a lokacin, don wayar mai rance ma ta farkar da ita. Ta ɗaga kai ta kalli agogon ɗakin. Ƙarfe 10 na safe, amma su har sun tashi suna budurinsu. Ta murza idanunta tana ƙoƙarin saita ganinta, har a lokacin mai rana sulhu ta cikin wayar. Ya salam ya Allah! A ce yaro ko magana baya yi amma sai tsabar rashin ji? Ita kuma ta yi ta masa kuka? Ta faɗa bayan wani lokaci. Fadila ta yi murmushi, sannan ta ce, don Allah yaushe za ki kawo ita? Kin ga ke ma sai ki huta. Ai ba don next week za su koma makaranta ba da tattaro miki ita zan yi wallahi. Amma dai zan tambayi babanta. Maybe ta zo miki wani weekend ɗin. Ta miƙe zaune, sannan ta ce, har na ji kamar in zo in ɗauke ta wallahi. Kar ki damu, za ta zo. Kin ji kuwa an yanke wa Habiba ƙafa ɗaya? Magana ta daki tunaninta. Ta ce, yaushe? Shekaran jiya Anta Hassana take gaya mun, wai tun daga cinya, don ciwon ya ci ƙarfinta. Ba ta san me za ta ce ba, da haka ta yi shiru kawai. Zuwa can kuma ta daure ta ce, to Allah ya ba ta lafiya. Wataƙila Mairo ta fahimci halin da zuciyarta ke ƙoƙarin faɗawa ne, da haka ta yi saurin canza zancen da cewa, kin tambaye shi kuwa zuwa asibitin? Sai ta kifa kanta akan tafin hannunta, gashinta ya sunkuyo a barbaje, sannan ta girgiza kai kamar mai ran na ganinta. Yau Asabar, ya kama sati 2 kenan da fara sabuwar rayuwarta ta aure, kuma a cikin waɗannan kwanakin ta samu wani nutsatsen hutu da kwanciyar hankali, da har hakan ya sa zuciyarta ta fara wankuwa game da abubuwan da suka faru da ita. Wataƙila don ta rabu da hayaniya ne kwana 2, saboda tun sanda aka kawo ta, babu wanda ya sake zuwar mata. Hatta su Anti Saratu a waya suka yi mata sallama. Ko ba sai wani ya gaya mata ba, ta san su suka tsara hakan, don ko kowa ra'ayinsa ne ƙin zuwan, da ta ga su Zahara da suka dawo cikin satin nan saboda ƙarewar hutun makaranta. Amma su ɗin ma har yanzu sai a waya kawai take ta fama da kauɗinsu. Wayar da mamun ta ba Sa'id ya kawo mata sabuwa a kwalinta, kuma a ranar da suka yi waya ta gaya mata cewa akwai kuɗi a akaunt ɗinta na banki, tun wannan kuɗin da ta tura mata lokacin bikinta da Al'amin. A yanzu da aurenta ya koma kan Adam, an samu gudunmawa sosai daga babban gida da kuma sa'an ta Saratu, don haka bai fi rabin kuɗin aka taɓa ba. Shi yasa yanzu da idonta ya dame ta da ciwo take son ta je asibiti a duba mata, kuma ta sake gilasis. Tana son siyo kayan zane ma, sannan tana son ta je inda za ta siyo wasu 'yan ƙananan abubuwan da take buƙata. Amma duk hakan ba zai yiwu ba sai da izinin mijinta. Haka Mairo ta ce mata, kuma ita ma ta san ba za ta iya fitar ba sai da izininsa. Bintu, kina ji na kuwa? Muryar Mairo daga cikin waya ta dawo da ita daga wannan dogon tunanin. Sai ta yi saurin ɗago da kanta sannan ta amsa. Na gaya miki ki bari sai zuwa nan da next week tukunna sai ki tambaye shi. Amma ko gidan mami kika je yanzu sai ta miki magana. Gidan mami. Ta maimaita kalaman a cikin kanta. A da nan take kira da gida. Amma yanzu saboda tasirin wasu kalamai da kuma 'yar walima, kalmar gida a wajenta ta canza daga wajen su mami zuwa nan, gidan Adam. Ta shiga gyara gashinta da yatsun hannunta, don me raba ta san komai game da yadda zaman shirin nan yake damunta ba ne. A yadda kowa ya sani su biyu suke rayuwa a gidan, amma a zahiri ita kaɗai take dabdalarta a cikinsa. Don hatta washe garin ranar da aka kawo ta Lahadi, Adam bai yi na a gidan ba, sai dare ta gan shi. Ita da shi a yanzu kamar wasu makwabta ne kawai da ke rayuwa a kusa da juna. Ta san dai kullum za su gaisa idan ya dawo daga aiki ko kuma wani lokacin da safe idan zai fita, har ma ya tambaye ta wani abin. Amma bayan wannan ba ta fiye ganinsa sosai ba, don ba ta zama a inda za ta gan shi ɗin ko da ko yana gidan, sai dai ta ji motsinsa kawai daga can cikin ɗakinta. Alƙawarin da ya ɗauka yana nan rataye a cikin zuciyarta yana reto. Don haka ta zaɓi bin wannan hanyar ne saboda tana ganin ita ce maslaha game da irin zaman da za su yi. Ta yarda idan har ta nesanta kanta da shi, rabuwarsu za ta zo mata da sauƙi a duk ranar da ya shirya zai sallame ta. Domin ba ta so tarihi ya maimaita kansa. Wancan karan a makaranta kawai suke haɗuwa, amma da ta bari zuciyarta ta saba da shi, ba ƙaramar wahala ta zo ta sha ba wajen kewarsa. Bayan haka kuma akwai wasu banzayen sake-sake da zuciyarta ke mata idan har tana gabansa. Shi ya sa ma dole ne ta kauce wa ganinsa, tun kafin ta makara wajen ceto zuciyar tata.
Daɗin da take ji ɗaya ne, duk irin saƙe-saƙenta ba ta taɓa tunanin Al'amin ba. Dan ta ji nasihar da mami ta yi mata akan hakan, shi yasa ta ɗauki tunaninsa ta kai zuwa can wani saƙo na zuciyarta, kamar yadda take fatan shi ma ya manta da ita, ya karɓi zaɓin mahaifiyarsa hannu biyu. Bayan gaisuwa kuma abin da kaɗai ke haɗa ta da Adam shine abinci. Dan a cikin wancan satin da ta gaji da kama-kaman abinci a gidan, ta yi girki kuma ta haɗa da shi. Kuma wannan magani take rashin kyautatawa ce ƙiri-ƙiri, a ce shi da gidan shi da kuma kayan abincin da ya kawo, amma ta dafa ta bar shi da neman na siyarwa. Dan hatta Awal ɗin da ya zo ya mata siyayya ma shi ya turo shi. Saboda haka sai ta ƙudurce a ranta cewa za ta yi ko don ta samar wa kanta lada kafin damarta ta subuce mata. Tunda Allah ba ruwansa da tsarin su. A wajen shi shi mijinta ne. In ta kyautata masa za ta samu lada, kuma ta ji daɗi, da shi ma ya karɓi hakan a matsayin kyautatawa kawai. Bai yi tunanin cewa tana neman cusa kanta ba ne a wajensa. Wataƙila kuma wannan yanayin zaman nasu yana ɗaya daga cikin abin da ya daɗa kwantar da hankalinta. Ta samu nutsuwa a cikin 'yan kwanakin nan. Amma kuma yanzu kaɗaicin ya fara so ya dame ta. Da haka take son ta ɗan fita. Kuma ta san in dai har ta tambaye shi zai bar ta. Matsalar kawai shine kowa sai ya yi magana idan ya ji ta fita, dan ga mai ranar ma ta fara. Sai ta koma da baya ta sake kwanciya akan gadon sanda mai ran ta ci gaba da cewa, Binta, abin da nake so ki fahimta shine, daga ke har shi wannan shine auren ku na farko, kuma kowa ya san yadda auren ya zo. Don haka ki bari hankalin mutane ya ɗan ɗauke daga kanku tukunna. Zuwa wani lokaci babu wanda zai ce wani abu don kin fita. Zuwa wani lokaci. Shi ma haka ya ce mata. Zuwa wani lokaci zai rabu da ita. To ta ya kuwa za ta iya zama babu abin yi har zuwa wani lokaci? Sai dai har ta buɗe baki za ta yi magana, ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Ba shiri ta miƙe zaune idanunta ɗauke da mamaki. Waye? Tambaya ta fito daga bakinta tun ma kafin ta san ta faɗa, kuma a take ta ga wautar ta ƙarara. Waye zai ƙwanƙwasa mata ƙofa da safen nan idan ba wanda suke kwana su tashi tare ba? To bai tafi aiki ba dama? Sai ta jiyo da fuskar wayarta ta kalla. A lokacin wayar da suke da Mera ta katse. Abin da ta gani ya ƙara sawa ta zare idanu. Yau Asabar, hutun ƙarshen sati. Yana gida. Ya salam. Kwata-kwata ta manta, dan a wancan ƙarshen satin ya yi tafiya Katsina ne tsawon kwanaki 3 wanda ya haɗa har da Litinin. Ba shiri ta yi wulli da waya ta lalabi ribon akan gadon ta ɗaure gashinta, sannan ta jawo hijabin sallarta ta zira. Ta kalli fuskarta a madubi kafin ta wuce ta buɗe ƙofar. Babu kwantsa a idonta, amma ta sake murje shi sannan ta kwantar da gashin girarta. Yana tsaye kuwa sanda ta buɗe ƙofar, sanye cikin farar t-shirt da wando triquarter. Sannan gashin kansa a barbaje yake. Zuciyarta ta matse, dan rabon da ta gan shi aka tun lokacin da suna Amerika. Wai baya jin sanyi ne? Shi ma ita ɗin yake kallo, sai dai shi ba kallon nazari yake mata ba. Kallo ne na kamar wanda ya kama da laifi. Ta ji zuciyarta ta matso cikin maƙogaranta, sannan iska ta yi mata wuyar shaƙa. Ko dai ta masa laifi ne. Kin tashi lafiya? Muryarsa mai zurfi ta gaishe ta, kafin ta gama tunanin, nata hankalin gaisuwar ya zo. Kunya ta ratsa ta, ta yi saurin sakin hannun ƙofar sannan ta gaishe shi. I'm sorry, na tashe ki ne? Ya furta a hankali a cikin sigar damuwa, wanda ya cakuɗe da taushin muryarsa. Wataƙila ɗazu ta manta bata faɗi cewar muryarsa na ɗaya daga cikin abin da ya sa take ƙoƙarin kauce masa ba, don har yanzu duk sanda zai mata magana, ji take kamar yana raɗa mata ne a kunne. Bata san kuma ya za ta ji ba idan har zai lalubi kunnen nata ya raɗa mata. Wata murya a cikin kanta ta rabka salati. Kina da hankali kuwa Fadila? Wani irin tunani kike yi haka? Alhali yana tsaye a gabanki. Amma wata murya sai ta kare ta da cewa, to meye? Ai ba haramun ba ne don kin wannan tunanin a kansa. A wajen kanta kuma, lallausan muryar tasa ce ta sake maimaita tambayar da ya. Na tashe ki daga bacci ko? Ta yi saurin girgiza kanta cikin riba biyu. Na ba shi amsa da kuma kaɗe waɗancan muryoyin biyu. A'a, na tashi dama, kawai dai ban fito ba ne. Ta ƙara da cewa, na manta yau Saturday, ban san kana gida ba. Ni ma ban so na fito da ke yanzu ba. Wasu ne suka zo, wai baƙinki ne daga maƙota. Da Turanci ya magana, wataƙila bai san yadda zai faɗi kalmar maƙotan ba ne, don har yanzu Hausarsa bata zauna sosai ba, don ma dai yana ƙoƙari ne. Amma waɗanne irin maƙota ne za su shigo mata da safe haka? Ta san dai mata biyu ne da ke maƙotaka da su a gefen gidan, kuma sun shigo mata kwanakin baya, amma yanzu bata san waye ba. Bari dai ta je ta ga ko ma su waye ɗin.
Bari ta fincike kanta daga wannan yanayin mara kyau da take shirin faɗawa. Saboda haka ta gyaɗa kanta kawai, ta ce, "Bari in je mu gaisa." Amma maimakon ya bata hanya, sai ya ƙara matsowa dab da ita ya tsaya, hannayensa sanke cikin aljihun wandonsa. "I want to ask you something." Wato ina son tambaye ki wani abu. Bata kalle shi ba, amma tana jin tsawonsa kamar na dutsen Zuma a gabanta. Da haka ba shiri zuciyarta ta shiga tsere. Me kuma zai ce mata bayan ya kice suna? Bata kalle shi ba, amma tana jin tsawonsa kamar na dutsen Zuma a gabanta. Da haka ba shiri zuciyarta ta shiga tsere. Me kuma zai ce mata bayan ya ce baƙi suna jiranta? Wani abu ya girma a cikin maƙogaranta, saboda tana iya jin tasirin kallon da yake mata a jikinta. Hakan yasa ta dunƙule yatsun ƙafarta. "Me yasa kike guduna?" Bata san lokacin da ta saki ƙafar ta ba, sannan ta ɗago da idonta ta zare su a kansa. Me? Ta ina wannan tambayar ta taho? Ya aka yi gane? Waye ba shi shawara ya tambaye ta? Saboda me zai tambaye ta? Sai ta girgiza kanta. "Ni ba gudunka nake ba. Ina ganin ka kullum. Ta ya zan guje ka?" Kusan gaskiya ta faɗa, don tana da hujjar kare kanta. Shi kansa ya sani babu ranar da ba za su haɗu ba, kuma inda ma zai bata dama, tsaf za ta lissafo masa kowane irin kaya da ya saka tun bayan tarewar ta gidan. A jere ba tare da kuma ta tsallake ko rana guda ɗaya ba. Ta haɗiye yawu kaɗan tana aika wa zuciyarta kallon mamaki, don ko ita kanta bata san ta riƙe hakan ba sai yanzu. Ga mamakinta sai ya murmushi, sannan ya gyaɗa kansa kamar ya fahimta ko ya yarda da ita. Kafin ya ce, "Idan kin gama da baƙin naki, akwai magana da nake son mu yi." Ya ƙara jefa mata wani kallon kafin ya juya ya tafi. Ta bi bayansa da kallo, sannan ta rufe idanunta alamun Allah ya kawo mata agaji. Dan bata san wani irin yaƙi za ta yi da zuciyarta ba idan har suka zauna yin maganar. To kaji. Masu saurare, me kuke tunanin Adam zai ce da Fadila? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.